Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon darasin mathematics. A wannan darasin zan yi magana ne akan change of subject of formula. Wannan darasin yana ɗaya daga cikin manya-manyan darussa masu mahimmancin da ya kamata kowa ya iya su domin ya iya calculation na science, ko kuma in ce mathematics gaba ɗaya. Sannan wannan darasin za ka samu sauƙin fahimtansa ne idan ka fahimci darussan da muka yi a baya, musamman ma kamar darasin cancellation. Don haka yana da kyau ka iya wannan darasi domin ka samu sauƙin calculations duk inda ka je, musamman ma idan ka iya wannan darasi da kuma fraction ɗin da muka yi wanda ya wuce, sannan kuma da indices da wasu ƙananan ƙananan darussan da muka yi a baya. Don haka wannan dama ce a gare ka domin ka koyi calculations na kai da kanka, ko kuma wanda aka koya maka, ko kuma wanda kake amfani da shi wurin kasuwanci da sauran wasu abubuwa. Bayan mun gama wannan darasin, za mu duba waɗansu abubuwa ko kuma wuraren da za mu riga amfani da irin waɗannan abubuwan da muka koya, musamman ma wannan change of subject of formula da kuma fraction da indices wanda muka koya a baya. Don haka kafin mu nisa, za mu fara sanin menene ma ma'anar change of subject of formula. Idan ina so mu fahimci wannan change of subject of the formula da kyau, dole sai mun fara sanin menene formula. Idan zan mana yadda za mu gane menene formula, zan iya ce mana misali mutum ne yana da kuɗin shi 20,000, ko kuma in ce kana da kuɗinka 20,000, sai 15,000 suka faɗi. A lissafin mu kowa ya san abin da zai rage shine biyar. To amma mu sai mu ce mishi x. Yadda ka yi lissafi ka gano biyar ne ya rage ɗin nan, ka ce ko kuma a kanka ka yi lissafi da cewa wannan 20 ɗin nan fa lallai yana daidai da kuɗin da suka faɗin nan a haɗa da kuma kuɗin da suka rage. A nan ba abun da za ka haɗa da 15 ya zama daidai da 20, ma'ana ba abun da za ka ƙara wa 15 ya zama daidai da 20 sai wannan biyar ɗin kaɗai. Don haka shi yasa muka gane ashe wanda babun nan shine biyar. Don haka zai zama 20 is equal to 15 plus 5, ya zama ko ta ina 20 kenan. Wannan sa equal sign a cikin bayani, kamar yadda muka sa equal a tsakanin 20 da 15 plus 5 a nan, wannan abun ana kiran shi formula. Sai dai a nan duka mun sa nambobi ne maimakon a sa letters. Yawanci formula kuma yana zuwa ne da letters. Don haka mun yi amfani da formula ne wanda ya ce kuɗin da kake da shi yana daidai da kuɗin da ya faɗi a haɗa da kuɗin da ya rage maka a hannu. Misali na gaba da mutum fahimci menene formula da kyau shine sai in ce mana a ce kana da kuɗinka 25,000 nan, sai ka ɗauki 16 ka yi kyauta da su, nawa zai rage? A lissafin mu zai zama tara ne ya rage. Yadda za mu gane tara ne ya rage kuma shine za mu ce 25 ɗin lallai yana daidai da 16n da ya rage a haɗa da wani abu. Ba abun da za ka haɗa wa 16 ya zama daidai da 25, dole sai tara. Don haka abun da ya rage mana nan shine tara. Don haka 25 is equal to 16 plus 9. Wannan faɗin cewa 25 is equal to wasu abubuwa ɗin, muna magana ne akan formula. Ma'ana idan ka ce wani abu yana daidai da wasu abubuwa, abun da ka faɗa ko kuma yadda ka faɗe shi, ka yi amfani ne da formula. Har yanzu misali na gaba, a ce kana da kuɗinka 8,000 ne, sai ka ɗauki 6,000 sai ka bayar da shi a kyauta. Abun da zai rage maka a lissafin mu dole za mu gane biyu ne. Za mu gane hakan ne kuma ta hanyar yin lissafi a kwakwalwarmu da cewa 8 is equal to 6 plus wani abu. Wannan abun kuma dole ne ya zama 2, ma'ana ba abun da za ka sa wa 6 ya zama 8, dole sai 2. Don haka muna da 8 is equal to 6 plus 2, ma'ana kuɗin da kake da shi tun farko yana daidai da kuɗin da ka bayar ɗin nan da kuma kuɗin da ya rage maka. Hanyar cewa abu yana daidai da wasu abubuwa, wannan kayan amfani ne da formula. Idan mun duba da kyau, a misalinmu na farko mun ce 20,000, a misalinmu na biyu mun ce 25,000, sannan muka zo muka yi 8,000. Ma'ana za ka iya canza adadin kuɗin da kake da shi ɗin nan, amma dai yanayin lissafin duka ɗaya ne. Ma'ana za ka haɗa kuɗin da kake da shi wanda ya rage maka da kuma wanda ya faɗi, zai baka adadin asalin wanda kake da shi ɗin nan. Don haka ashe za mu iya cewa idan za mu yi wa wani bayani ko kuma za mu gaya mishi yadda zai yi idan yana so ya yi lissafi irin wannan, za mu iya ce mishi idan kana da kuɗi sai ka zo ka ba da wasu kuɗi daga cikin waɗannan kuɗin, to abun da ya rage maka da abun da ka bayar ɗin nan shine asalin adadin da kake da shi. Don haka za mu iya rubutawa a nan, sai mu ce kuɗin da kake da shi, misali ba mu san yawansu ba, sai mu ce Z, yana daidai da kuɗin da ka bayar, misali ba mu san adadin ba, sai mu ce Y, a haɗa da kuɗin da suka rage maka, misali ba mu san adadin ba, sai mu ce X. Don haka a nan sai mu ce Z is equal to Y plus X. Cewa Z is equal to y plus x, wannan shine ake kira formula. In mun lura da kyau, ana samun formula ne idan aka kwatanta wani adadi da wasu adadin, kamar yadda aka kwatanta adadin z a nan da kuma adadin y da kuma x. Duk inda ka zo ka samu irin wannan, ana gaya wa abun formula. Misalin formula na farko akwai kamar a mathematics muna da a square plus b square is equal to c. Wannan formulan Pythagoras theorem. Formula dai suna nan da yawa. Sannan akwai a is equal to pi r square x. Sannan kamar a physics akwai Lenz's formula, kamar yadda muka yi darasinsa a baya, wanda ya ce 1 over f is equal to 1 over v plus 1 over u. Sannan kuma akwai a physics har yanzu formula na linear expansivity, wanda yake alpha is equal to L2 minus L1 over L1 open bracket theta 2 minus theta 1 close bracket. Tun da yanzu mun san menene formula, lokaci ne yayi kuma da za mu san menene subject of formula. Kamar yadda muka yi a bayan nan, muka ce z is equal to y plus x. Idan mun lura a nan, wannan formula yana magana ne akan z, ma'ana yana gaya mana z fa yana daidai da y a hada da x. Ashe z da ake maganan nan shine ake gaya mishi subject. Waɗannan kuma su suna ƙoƙari su yi bayanin menene z. Ma'ana in kana so ka san menene z, shine ka ɗauki y da x ka haɗa a wuri ɗaya, shine wannan adadin z ɗin. Idan zan mana misali da mutum mu fahimci wannan da kyau, zan ce mana kamar a ce kuɗin da kake da shi nan baka san yawansu ba, kawai ka sa kuɗinka aljihu, sai ka zo ka ba da 15,000. Bayan ka gama ba da 15,000, sai ka zo ka ga ai kuɗin da ya rage aljihunka nan 5,000 ne. Don haka yadda za ka yi shine, kana so ka gano mana adadin kuɗin da kake da shi tun farko, mana z kenan, sai ka ce to yadda za ka gano shine kuɗin da ka bayar a haɗa da kuɗin da kake da shi yanzu, in an haɗa gaba ɗaya zai zo kana da 15 ne a haɗa da 5. Don haka ashe z namu yanzu is equal to 15 plus 5, which is equal to 20. Ashe yanzu mun gane kenan duka waɗannan abubuwan suna magana ne akan z. Da muka haɗa su kuma sai zama z ɗin nan ashe 20 ne. Ashe kuɗin da kake da shi tun farko 20,000 ne. Sannan kuma za ka iya cewa nan muna da z ne is equal to 20, mun fara da z ɗin sai muka ce 20. Kuma za ka iya juya abun, sai ka ce za ka iya rubuta shi ta hanyar cewa 15,000 ɗin nan a haɗa da biyar yana daidai da z, ko kuma yana daidai da yawan kuɗin da ke aljihunka tun asali. 15 plus 5 is equal to 20, sai zama 20 is equal to z. Ashe ko ka fara da cewa z is equal to wasu abubuwan, ko kuma ka ce su waɗannan abubuwan, mana 15 da 5 ɗin nan is equal to z, duka ɗaya ne. Duk wanda ka fara da shi duka ɗaya ne, sai dai abun da ake so a nan shine z ɗin ya zama shi kaɗai ne ta ɓangaren shi, sannan nambobin nan ma su ma su zama su kaɗai ne ta ɓangaren su. Wannan shine sai mu ce z ɗin da ake magana a kai ɗin ya zama subject na wannan formula. Misali na gaba kuma shine a ce yanzu kana da kuɗinka 50,000, sai ka ɗauki 47,000 sai ka bayar da su, nawa ne zai rage maka? A lissafin mun san uku ne zai rage. To amma yadda za mu rubuta shi, sai mu ce kuɗin mu dama duka shine z, yana daidai da kuɗin da muka bayar shine y a haɗa da kuɗin da ya rage mana shine x. Yanzu ba mu san kuɗin da ya rage mana ba, muna ƙoƙarin mu yi lissafin su ne. Idan mun duba wannan formulan, kuɗin da muke da shi shine 50, ma'ana maimakon z yanzu za mu rubuta 50, sannan maimakon y kuma za mu rubuta 47, sai ya zama 50 is equal to 47. Sannan x kuma babu abun da ya canza shi, dama ba mu san nawa ne shi ba, sai mu sa x din, sai ya zama 50 is equal to 47 plus x. In mun duba wannan wurin, ba za mu iya dannawa a calculator ba, ma'ana ba za mu iya sa calculator don ya sauƙaƙe mana lissafi a nan ba. Abun da ya sa ba za mu iya ba kuma shine ta ɓangare ɗaya na equal ɗin nan akwai namba shi kaɗai, sannan ta ɓangare ɗayan equal akwai namba da letter, mana wanda ba mu sani ba da kuma wanda muka sani a wuri ɗaya. Kafin mu iya sa calculator mu yi lissafi a nan, dole sai mun ɗauke nambobi mu tara su ta wuri ɗaya, mu bar shi wanda ba mu sani ba ta ɓangare ɗaya na equal. Idan mun lura da kyau a nan shine wannan ya ce 50 is equal to 47 plus x. Formulan nan subject nata shine 50. Waɗannan abubuwan gaba ɗaya suna bayani ne akan menene 50, mana 50 yana daidai da 47 a haɗa da x. Kuma mu da mu san menene x, mana muna so a ce mana x namu yanzu yana daidai da wasu abubuwan, ba wai a ce mana wasu abubuwa suna daidai da wasu abu kuma, ko kuma in ce wani abu a ƙara haɗawa da x namu ba. Mu muna so a mana bayanin menene x, ba wai a cikin bayanin da ake yi na wani abu daban a sa x a ciki ba. Don haka kafin mu samu a mana bayanin x, dole sai mun ɗauke shi ya zama mana subject, ma'ana sai ya zama x namu yanzu is equal to wasu abubuwa, ma'ana mu bar shi kaɗai ta ɓangare ɗaya ne equal sign. Kafin mu samu hakan, muna da hanya biyu. Na farko, za mu iya ɗauke 47 ɗin nan ya koma ta inda 50 yake, ko kuma hanya ta biyu shine mu ɗauki 50 ɗin nan mu dawo da shi ta inda x yake ko kuma inda 47 yake, sannan mu ɗauki x ɗin mu wurga shi ta ɓangaren da 50 yake tun asali. Don haka mafi sauƙi a nan shine mu ɗauki 47 kawai ya koma ta ɓangaren da 50 yake. Idan mun ɗauki 47 ta ɓangaren da 50 yake, zai zo ya zama mana 50 minus 47 is equal to x. Abin da muka yi a nan shine formula mu da yana magana akan 50 ne, yanzu kuma ya zo ya koma magana akan x. Ma'ana yanzu aka ce 50 minus 47 shine x, ko kuma in ce x namu yanzu is equal to 50 minus 47. Ma'ana da formula mu yana magana ne akan 50 is equal to wasu abubuwa a hada da x, yanzu kuma formula yana magana ne akan x yana daidai da 50 minus 47. Kaga yanzu formula mu ya koma yana magana akan x. Don haka canjin da muka yi daga 50, ko kuma in ce canjin da muka yi daga ana magana akan 50 zuwa komawa kan magana akan x, shine ake kira change subject of the formula, ko kuma in ce change of subject of formula. Don haka bayan change subject of the formula, a nan muna iya sa calculator ya taya mu lissafi, ma'ana sai mu ce x is equal to 50 minus 47. Idan muka danna 50 minus 47 a calculator, za mu zo mu samu 3. Don haka ta hanyar change subject of the formula muna iya sa calculator ya taya mu lissafi, amma idan ba mu sa, ko kuma idan ba mu canza subject na formula, ko kuma ba mu mai da abun da ake nema ya zama mana subject of the formula ba, ba za mu iya danna abun a calculator ba har ya kawo mana sauƙin lissafi. Ashe wannan change subject of the formula mukan iya yi tun a farko, mana tun lokacin da muke da z is equal to y plus x. Mukan iya mai da x ya zama mana subject na formula ta hanyar ɗauke y ya koma ta ɓangaren da z yake. Don haka sai mu ce z minus y is equal to x. Idan mun canza kuma, zai zo ya zama mana x is equal to z minus y. Ko ka ce x is equal to z minus y, ko kuma ka ce z minus y is equal to x, duka ɗaya ne. Burin kawai shine a bar x shi kaɗai ta ɓangare ɗaya na equal sign. Hakan da muka yi shine mun yi change of subject of the formula. Sai dai a hakan akwai dokoki, dokokin ne kuma za mu zo mu koya a cikin wannan darasi mai suna change of subject of formula. Kasancewa mun samu haske akan menene ma'anar change of subject of formula, yanzu kuma lokaci ne yayi da za mu san ƙa'idodi na wannan change of subject of the formula. Ƙa'ida na farko da za mu fara da shi shine ƙa'idar da ya haɗa addition da kuma subtraction, ma'ana plus and minus. Misalin mu na farko shine inda muka samu equation wanda ya ce a is equal to b plus c, ma'ana formula wanda ya ce a is equal to b plus c. Formula da equation duka abu ɗaya ne. A wannan wurin subject na formula mu shine a, ma'ana formula gaba ɗaya tana magana ne akan a fa yana daidai da b a haɗa da c. Idan da za ka yi lissafi a ce a ne ba a sani ba, kawai za ka danna a calculator sai ka haɗa b da c idan su ɗin an san su. To, a change of subject formula kuma za mu gwada mai da ɗaya daga cikin abun da suke wuri ɗayan nan, mana b ko c, ya zama mana subject na formula mu. Don haka idan muka fara da b ya zama mana subject of formula, yadda za mu shi ne akwai ka'idodi. Ka'idan farko, kafin ka ɗauka, abubuwa masu mahimmancin da ya kamata ka ringa tunawa domin ka samu amsar ka daidai su ne: na farko, menene kake so ya zama subject na formulan ka? Na biyu, ta wane ɓangare yake, mana yana hannun hagu ne ko kuma hannun dama? Sannan na uku, wasu nambobi ne ko kuma wasu letters ne suke tattare da wanda kake so ɗin nan? Sannan kuma su waye ne za ka ɗauke daga wurin da ba a so? Sannan kuma ina ne za ka kai su? Abu na gaba shine su nambobin da za ka ɗauka ɗin, wani irin sign ne a tattare da su, plus suke da shi ko kuma minus ne? Dole sai ka duba waɗannan. Don haka in mun duba a nan, wanda muke so shine b, sannan yana ɓangaren hannun dama, sannan yana tare ne da c, c ɗin kuma sign nashi plus ne. Don haka wanda za mu ɗauke kuma shine c ɗin. Idan muka ɗauke c daga ɓangaren da b yake, yanzu ya bar mana shi b shi kaɗai, muddin muka ɗauke c daga wurin. Don haka yadda za mu shine za mu ɗauke c ya koma ta ɓangaren da a yake, sai dai sign na c a nan plus ne.
Idan muka zo ɗaukawa ko kuma idan muka zo ɗaukewa, yana tsallake equal sign zai zama minus sign. Don haka idan muka ɗauke shi, zai ya koma mana A minus C is equal to B. Ashe yanzu formula mu ya koma A a ɗebe C yana daidai da B. Ma'ana formulan tana magana ne akan menene B. Shine ya ce a ɗauke C daga A za a samu B. Ma'ana A minus C is equal to B. Ko kuma za ka iya juyawa sai ka ce B is equal to A minus C. Wannan na farko kenan. Sannan a ce misali na biyu shine inda muke son C ya zama mana subject of the formula. Shi ma yadda za mu yi kamar yadda muka yi a farkon ne, kawai za mu ɗauke B ne ya koma ta ɓangaren da A yake. Daga nan kuma B yana da plus sign, in ya zo tsallake equal sign, sign nashi zai koma minus, sai ya zama A minus B is equal to C. Ko kuma ka juya sai ka ce C is equal to A minus B. In mun duba a nan, idan abu yana da plus sign ne yake ɓangare ɗaya na equal, in ya tsallake equal sign ɗin, sign ɗin zai canza zuwa minus. Haka kuma in minus ne zai canza zuwa plus. Wannan shine abu mai muhimmancin da ya kamata mu riƙe, domin shine yake yawan sa ansoshinmu su zama ba daidai ba idan muka zo lissafi. Misali mu na gaba shine inda muka zo muka samu multiplication da division a equation ɗaya, kuma ake buƙatan a yi changing subject na formula. Misali shine inda ka zo ka samu A is equal to B over C. A wannan wurin in mun duba da kyau, formula nan tana magana ne akan A, ma'ana A fa yana daidai da B divided by C. Ma'ana ana ma magana ne akan A. To yanzu kuma muna so formula ta koma B ne is equal to wani abu, ko kuma B ne is equal to A da C a tare, ko kuma ma ya dai suka kasance, amma B ya zama shine aka fara a farko, ko kuma dai ya zama shine aka bari a ƙarshe, amma ya zama shi kaɗai ne ta ɓangaren equal sign shi kaɗai. Yadda za mu yi a nan shine, in mun duba na farko za mu duba B ne muke so, sannan wanda muke so mu cire daga wurin da B yake shine C. Sannan sai mu duba menene alaƙan B da C ta wannan ɓangare. In mun duba za mu ga division ne, don haka abun da zai faru a nan shine C zai koma ta ɓangaren da A yake, sai ya bar B shi kaɗai. Sai dai wurin komawan, kasancewan alaƙansu da B division ne, in ya zo komawa wurin A zai je da multiplication, sai ya koma a A multiplied by C is equal to B. Haka kuma za mu iya juya wannan, sai mu fara da B ɗin, sai ya zama mana B is equal to A multiplied by C. Sannan in mun ɓoye multiplication sign kamar dai da muke ta yi a darussan da suka gabata, sai ya zama mana B is equal to AC. Misali na gaba da zan nuna mana da za mu multiplication da division wurin change of subject of formula shine, ko kuma yadda zai nuna mana ka'idodi da ya shafi multiplication da division a change of subject of the formula shine inda muka samu y is equal to x over z, sannan muna buƙatan x ne. Abin da za mu shine za mu ɗauke z ne ya koma ta ɗayan ɓangaren da y yake. Amma a nan, kamar da muka yi a baya dai, za mu duba tsakaninsu za mu ga division ne, don haka idan ya tashi zuwa gurin y zai je da multiplication, sai ya koma y multiplied by z is equal to x. Sannan in mun juya zai zo ya zama mana x is equal to y multiplied by z. Idan muka cire multiplication sign zai zo ya koma mana x is equal to yz. Misali na gaba shi ma wanda aka samu multiplication ne, ko kuma in ce division. Amma a nan wanda ake buƙata shine na ƙasan, ba na sama kamar yadda muka yi misali biyu na farkon nan ba. Abun da za ka yi ana misali, ka zo ka samu A is equal to B over C, sai aka ce C ne kake bukatan ya zama maka subject na wannan formula, kasancewan yanzu subject din shine A. Wurin mai da C ya zama subject a nan ya bambanta da yadda muke da farko da step ɗaya kawai. A nan shine idan mun duba tsakanin B da C division ne, don haka za mu fara ɗaukan C tukuna ya koma ɓangaren da A yake, sai ya zama A multiplied by C is equal to B. Ma'ana dai mun yi making B ya zama subject of the formula na wannan equation ɗin. Don haka daga wannan wurin za mu ɗauke A sai ya koma ta ɓangaren da B yake, sai ya koma da division, kasancewa tsakaninsu da C a nan multiplication ne, don haka za mu zo muna da C is equal to B over A. Idan mun duba da kyau, farko dama muka ce A is equal to B ne over C. Final answer mu kuma yanzu sai ya koma mana C ne is equal to B over A. Don haka kusan a ce canjin wuri ne aka yi a tsakanin C da kuma A, ma'ana C ya koma wurin A, A kuma ya koma wurin C. Sai ya zama C is equal to B over A.
Misali na gaba inda aka ce aka nemi na ƙasa, kamar inda aka samu multiplication da division, shine kamar inda aka samu x is equal to y over z. Nan sai aka ce mu nemo z a matsayin ya zama mana subject na wannan formula. Yadda za mu yi shine za mu yi clearing fraction, ko kuma in ce za mu cire division na tsakanin y da z ɗin. Yadda za mu yi hakan, hanya ɗaya ne, shine na mu ɗauki z ya koma ɓangaren da x yake. Kasancewa tsakaninsu da y a nan division ne, zai je koma mana da multiplication, don haka sai zo mana x multiplied by z is equal to y. Idan mun yi hakan, daga nan kuma sai mu ɗauki x ya koma ta ɓangaren da y yake, sai ya zama ya bar z kadai ta ɓangaren hannun hagun equal sign ɗin nan, sai ya koma mana z is equal to y over x. Haka ma in mun duba misali irin na farko ne, kamar an canja wurin zama ne tsakanin x da z, sai z ya koma wurin x, x kuma ya koma wurin z, kamar dai da muka gani a wannan wuri. Misalin mu na gaba wanda ya shafi multiplication da division shine inda muka zo muka samu a is equal to b c, ko kuma in ce a is equal to b multiplied by c. A nan subject namu shine a, ƙoƙarinmu kuma muna so ne mu mai da b ya zama subject na wannan formula. Yadda za mu yi shine za mu duba alaƙan da ke tsakanin su da c. In mun duba, za mu ga alaƙan ita ce multiplication, don haka za mu ɗauki c daga ɓangaren da b yake ya koma ta ɓangaren da a yake, amma da division sign, sai ya zama a over c is equal to b. Sannan za mu iya juya wannan, sai mu ce b namu is equal to a over c. Har yanzu misali na gaba a irin wannan shine inda muka samu x is equal to y z, ko kuma in ce y multiplied by z, duk da cewa mun ɓoye multiplication sign na tsakanin y ɗin nan da kuma z ɗin nan. Yadda za mu yi a nan idan muna buƙatan y shine za mu ɗauke z ne ya koma ta ɓangaren da x yake, ma'ana hannun hagu, amma za mu lura da cewa tsakaninsu da y multiplication ne, don haka zai je da division sign, sai ya zama x over z is equal to y. Idan mun juya, zai koma mana y is equal to x over z. Sannan misali na gaba shine inda ka zo ka samu a is equal to bc. A nan sai aka ce c ake so. Abin da zaka lura kawai shine menene tsakanin b da c a nan. In mun duba, za mu ga multiplication ne, sannan sai mu ɗauke b ɗin nan daga ɓangaren da c ɗin nan yake, sai ya koma hannun hagu, ma'ana inda a yake, amma kasancewan tsakaninsu da c multiplication ne, zai koma wa a da division, sai ya zama a over b is equal to c. Idan mun juya, za mu zo mu samu c is equal to a over b. In mun lura da kyau a wannan wuri, duk inda ka zo ka samu inda ake son a yi changing subject, kamar yadda na faɗa a baya, ƙa'idodin da za ka bi su ne: wanne ne kake so ka maida ya zama subject, sannan su waye ne a tattare da shi, sannan su ɗin wanda suke tattare da shi ɗin wani irin sign ne tare da su, ko kuma in ce tare da shi idan da number ɗaya ne, ko kuma idan da letter ɗaya ne. Don haka idan plus ne, za ka ɗauke shi kawai ka kai shi ta ɓangare ɗaya na equal sign, sai ya je da minus sign. Idan kuma minus ne, za ka ɗauke shi ya je da plus sign. A taƙaice, plus da minus suna tsallake equal sign. In minus ne ya koma plus, in plus ne ya koma minus. Misalin plus inda yake komawa minus yayin da ya tsallake equal sign shine, misali, kai ne kake zuwa gida, gidanka kuma yana santan gabas, sai kana tafiya baka bar tafiya ba. Duk lokacin da ka ƙara gaba, za mu ce kana kusa da gida ne, gaba kana kusa da gida, haka haka har ya kai ga ka iso gida. To a lokacin da kake tafiya, sai mu ce kowane tafiyan ka ɗaya kana kusa da gida, mana ana samun ci gaba, kana plus ne, kana plus. Amma lokacin da ka iso gida, kana yin gabas, kana yin gabas, kana plus, kana gabas, kana plus. Lokacin da ka iso gida, sai baka bar yin gabas ɗin ba. Gashi kana yin gabas ne, amma yanzu kuma minus, minus, minus kake yi. Maimakon a ce kana kusa da gida ne, yanzu kuma sai kana nesa da gida, dalili da ka iso gidan sai ka wuce. Wannan shine misali akan plus in ya tsallake equal sign, ma'ana ya tsallake inda ya kamata ya tsaya, sai bai tsaya ba, zai zo ya koma minus. Kuma haka shi ma minus ɗin, idan ya iso inda ya kamata ya tsaya sai bai tsaya ba, zai zo ya koma plus, kamar yadda muka yi misali da equal sign kenan. Don haka shi yasa idan kana change of subject of formula, idan ka samu abin da kake so ka ɗauke ka kai shi ta ɓangare ɗayan equal sign, dole ka lura da sign nashi zai canza yayin da ya tsallake wannan equal sign ɗin. Sannan abu na gaba da ya kamata mu lura da shi shine wurin multiplication. Haka multiplication ma, idan inda yake multiplication ne sai ya tsallake ta inda yake, zai koma division. Shi ma kwatankacin lokacin da kake komawa ko kuma lokacin da ake yin gabas, shi ma ana multiplication, multiplication. Lokacin da ka iso inda ya kamata ka tsaya baka tsaya ba sai ka wuce, Kaga yanzu an koma division, division, division. A taƙaice dai, yadda plus yake komawa minus, yadda minus yake komawa plus, haka kuma division ma yake komawa multiplication. Wannan shine kaɗan daga cikin bayani kuma ƙarshen wannan darasi kashi na ɗaya a change of subject of formula. Idan muka zo darasi na gaba, ko kuma ce idan muka zo darasi na biyu, za mu yi magana ne akan change of subject of formula, amma inda aka samu abubuwa ko kuma equation wanda yake da abubuwa da yawa fiye da uku, kamar yadda muke yin misali a nan. Kamar misali a ce ka zo ka samu c is equal to b over a minus d. Sai mu yi ƙoƙarin mai da ɗaya daga cikinsu subject of formula, misali a ce b. Da wannan ne na kawo ƙarshen wannan darasi. Idan ka fahimci darasin nan da kyau, ga exercise ka gwada. Idan ka samu amsa, ka rubuta mana a comment ko kuma ka tura mana saƙon email a mnssmaths da kuma mynameScienceSchool@gmail.com. Mun gode, sai mun haɗu a darasi na gaba.